بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da zagayowar shekara wanda a yau muna 1 ga watan Ramadan, shekara ta 1446. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu tsawon rayuwa har zuwa a daidai wannan lokacin da muke a ciki. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wannan rayuwa ta zame mana rayuwa mai amfani a gare mu duniyar mu da lahirar mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu daga dukkan abin da zai ɓata mana lahirar mu. Idan ba mu manta ba, a darasinmu na Alƙur'ani mai girma, shekarar ta gabata mun kwana a cikin Suratul Ma'ida akan aya ta 50 daidai. A yau, da izinin Allah da yardarsa, za mu tashi akan aya ta 51 a cikin wannan surar. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora a wurin karanta wa'innan ayoyi na Alƙur'ani mai girma. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu game da ma'anan waɗannan ayoyi kuma ya ba mu ikon aiki da abin da muka fahimta. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. فترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده فيصبحوا على ما أسروا في أنفسهم نادمين. ويقول الذين آمنوا أهؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم إنهم لمعكم حبطت أعمالهم فأصبحوا خاسرين.
Allah maɗaukakin sarki ce, ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhidhul yahuda wan nasara awliya ba'dhuhum awliya'u ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum inna Allaha la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Allah ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la tattakhidhu, kada ku riƙi al-yahuda, wato Yahudawa, wan nasara da kuma nasara, auliya'a majibinta, ba'dhum sashin su auliya'u majibinta ne ba'din ga sashi, wa man yatawallahum, duk wanda ya jibince su minku a cikin ku, Fa innahu, lalle shi din, minhum, yana daga gare su ne. Inna Allah, lalle Allah madaukakin sarki, la yahdil qauma adh-dhalimin, bai shiryatar da mutane waɗanda suke azzalumai. Wannan ayar bayanin ya taso daga faɗin Allah madaukakin sarki, ya ayyuhar rasulu la yahzunka alladhina yusari'una fil kufri min alladhina qalu amanna bi afwahihim wa lam tu'min qulubuhum. Allah ya kira Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa munafukai da Yahudawa waɗanda suke gaggawa a cikin aikata ayyuka na kafirci kada su bakanta maka rai ya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Har zuwa inda Allah madaukakin sarki ke ba da labarin cewa idan su waɗannan Yahudawa suka zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam suka kawo masa ya hukunta wani al'amari a tsakankaninsu, Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ba shi zaɓi, ko ma ya musu hukunci da Alƙur'ani mai girma, ko kuma ya ƙyale su kada ya musu hukunci, su je su yi hukunci, saboda Allah ya ce ai ya saukar musu littafin At-Taura, kuma duk waɗansu hukunce-hukunce akwai su a cikin littafin At-Taura. Ta ya za su bar littafin At-Taura su kawo maka wannan hukunci su ce ka hukunta musu? Suna tunanin cewa akwai bambanci tsakanin Alƙur'ani da At-Taura? Sauƙin da ba su samu a cikin At-Taura ba, suna tunanin suna iya samun wannan sauƙi a cikin Alƙur'ani? Ya kai ga Allah Maɗaukakin sarki ce to duk wanda bai yi hukunci da abin da Allah ya saukar ba, kamar yadda Yahuda suka jefar da littafin Attauran da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar musu, duk wanda ya yi hukunci da wani abu saɓanin abin da Allah ya saukar yana daga cikin kafirai, yana daga cikin azzalumai, yana daga cikin fasikai. Allah da ƙarshe ce afa hukmal jahiliyyati yabghun wa man ahsanu min Allah hukman liqaumin yuqinun. Afa hukmal jahiliyyati yabghun, wai shin wa'annan mutanen suna neman hukunci ne na jahilci, na jahiliya, bayan Allah madaukakin sarki ya arzuta su da arziki na musulunci, Allah ya ba su ni'imar musulunci, ya kuma za su jefar da hukuncin musulunci su koma suna neman hukunci na jahiliya? Wa man ahsanu min Allah hukman liqaumin yuqinun. Allah ce wane ne yafi Allah madaukakin sarki kyawun hukunci? Amma fa ba kowa yake gani haka ba, ba kowa yake iya fahimtar haka ba, ba kowa ya yarda da haka ba, sai waɗanda suke da yaƙini. Yaƙini shine ka yarda da abun da baka gani ba, baka ji ba, an baka labarinsa ne kawai, ka yarda da shi iri yardan da wanda ya gani da ganin idonsa ma ba zai yarda da abun sama da yadda kai in ka yarda da wannan abun ba. Kamar yadda a yanzu nan ba mu ga aljanna ba, ba mu ga wuta ba, amma muna da yaƙinin cewa akwai aljanna akwai wuta, ko da wanda ya je ya ga aljanna ya ga wuta ba zai fi mu yadda da cewa akwai aljanna akwai wuta ba, ko ba haka ba? To Allah ya ce ga waɗanda suke da irin wannan yaƙini. Shin akwai wani hukunci wanda ya fi hukuncin Allah kyawu? Ga duk wanda yake da irin wannan yaƙinin ba zai taɓa fifita hukuncin wani akan hukuncin Allah ba. Sai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidul Yahuda wan nasara awliya. Kada ku riƙi, ko waɗanda kuka yi imani, kada ku yadda ku riƙi Yahudu da Nasara auliya a majibinta. Akwai buƙatar mu fahimci menene auliya. Idan rashin fahimtar wannan kalima yakan kawo gurguwar fahimta a cikin fassaran wannan aya take cikin suratul Ma'ida. Alwaliyu a nan auliya'a su ne majibinta waɗanda ka ɗau al'amarin ka gaba ɗaya ka miƙa musu, al'amarinka na rayuwarka ta duniya, rayuwarka ta lahira, gaba ɗaya ka miƙa musu. Ka sallamar musu da al'amarinka gaba ɗaya, ka koma abin da suke so kaɗai za ka aikata a wannan lokacin, ka zama majibincin waɗannan ƙungiyoyin, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Ina fata an gane. Don Allah subhanahu wa ta'ala ya ce Allahu waliyyul ladina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur wal ladina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum min an-nuri ila adh-dhulumat ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Me Allah yake nufi a nan? Allah ya ce Allahu waliyyul ladina amanu. Allah shine majibincin lamarin waɗanda suka yi imani. Da haka Yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, yana fitar da su daga duffai na jahilci da kafirci ila nuri zuwa ga hasken imani da tauhidi. Ina fatan gane. Mene wani jibintuwa kenan? Jibintuwa na addini, jibintuwa na al'amarin lahira. Dukkan mumini ya miƙa al'amarinsa gaba ɗaya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya ɗau alƙawari zai fitar da shi daga duhu ya kai shi zuwa ga haske. Wallazina kafaru awliya'uhum at-taghut. Su kafirai fa awliya'uhum at-taghut, shugabanninsu, majibintansu, waɗanda suke taimaka musu su ne at-taghut, wato wallazina kafaru awliya'uhum at-taghut, wa'annan shaydanu da kuma waɗanda suke masu faɗa da Allah Maɗaukakin sarki su ne waɗanda suke majibintan lamarinsu. Da haka yukhrijunahum minan nuri ila adh-dhulumat ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. An gane ko? To da haka kenan, ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhidhul Yahuda wan nasara awliya. Me yake nufi? Kada ku riƙi yahudu da nasara waɗanda suke kun addinantu da iri addininsu. Kun bar addinin musulunci kun rungumi addinin yahudu ko kuma kun rungumi addinin nasara. Saboda me? Ba'dhum awliya'u ba'd. So din sashi ne ga sashi. Addinin yahudu da addinin nasara gaba ɗayansu ba addinai ba ne a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Daidai suke, bi ma'ana dukkan su ra'ayoyi ne da tunani ne na mutane suka zauna suka tsara abubuwansu. A yayin da kai musulmi ka jefar da Alƙur'ani, ka jefar da karantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka koma kana aiki da abin da Yahudu suka tsara, abin da Nasara suka tsara, ka koma kana aiki da tunanin waɗansu mutane da ra'ayin waɗansu mutane, ka bar abin da Allah subhanahu wata'ala ya karantar da kai. Ina wata an gane. Da haka Allah ce la tattakhidhul Yahuda wan nasara awliya ba'dhum awliya'u ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Ina fata an gane. Wa man yatawallahum minkum, duk wanda ya jibince su a cikin ku, fa innahu minhum, lalle shi wannan mutumin yana cikin waɗannan mutane. Wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Lalle Allah madaukakin sarki bai shiryatar da mutane waɗanda suke azzalumai. Allah subhanahu wataala ya kawo wannan jumla ta inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin a cikin Alqur'ani a gurare daban-daban guda huɗu. Inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Akwai wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin su guda shida. Amma inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin gurare ne guda huɗu. Wannan shine guri na farko da Allah subhanahu wataala ya ƙarfafa zance da cewa inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin, lalle Allah madaukakin sarki bai shiryatar da mutane waɗanda suke azzalimai. Sai suratul an'am Allah ya ce wa minal ibil ithnaini wa minal baqari ithnain qul adh-dhakaraini harrama amil unthayaini amma ishtamalat alayhi arhamul unthayain am kuntum shuhada'a idh wasaqakum Allah bihadha faman azlamu mimman iftara 'ala Allah kadiban liyudilla an-nasa bighairi 'ilm inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Game da mushrikai da suka haramta wa'ansu nau'uka na dabbobi, Allah subhanahu wataala ce menene dalilin haramta wa'annan dabbobin? Daga cikin raƙuma da shanu akwai maza da mata. Menene saboda illar haramta su ɗin mata ne ko kuma maza, ko kuwa saboda sun zauna a cikin mahaifa? Allah ya ce duk babu dalilin haramtawa, Allah bai haramta komai a cikin waɗannan dalilai ba. Me ya rage? Wa'annan mushrikai su suka kirkiro, suka yi ƙarya, suka danganta ta zuwa ga Allah subhanahu wataala. Faman azlamu mimman iftara ala Allah kadiban yudilla an-nasa bighairi ilm. Sai Allah ya ce inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Ina fata an gane. Sai Allah ya kawo a cikin suratul Qasas, Allah ya ce fa in lam yastajibu laka fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum wa man adallu mimman ittaba'a hawahu bighairi hudan min Allah inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Nan ma dai akan wa'annan mushrikan da suka yi, suka kafircewa alqur'ani, suka kiyarda da alqur'ani, Allah subhanahu wataala ya ce idan ba su amsa maka ba Annabi sallallahu alaihi wasallam, to kasancewa suna bin ra'ayoyinsu ne, ba wani addini suke bi ba. Wa man adallu mimman ittaba'a hawahu bighairi hudan min Allah. Wane ne mafi tsananin bata sama da wanda ya bi son ransa ba ya bar shirya ta Allah madaukakin sarki? Da haka Allah bai shiryatar da mutane waɗanda suke azzalimai. Sa'an nan a cikin suratul Ahqaf Allah madaukakin sarki ce qul ara'aytum in kana min indillah wa kafartum bihi wa shahida shahidun min bani isra'ila ala mithlihi fa amana wastakbartum inna Allaha la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Har wa yau magana ne akan Alqur'ani. Sun ƙi imani da Alqur'ani bayan Alqur'ani ya zo ya shiryatar da su, sun gane cewa Alqur'ani gaskiya ne, sun ƙi yadda da wannan Alqur'ani, sun ƙi aiki da Alqur'ani, Allah shi to bai shiryatar da su. Anan inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin yana magana ne akan mutumin da Allah madaukakin sarki ya bashi ni'imar an karanta masa gaskiya da ta zo daga Allah subhanahu wataala. An karanta mai wannan gaskiyar, ya gane ta, ya fahimce ta, ya zo ya yi aiki da ita, sai ya yi girman kai. Fa'amana wastakbartum, sai ku kuka yi girman kai, kuka bi tsare-tsaren da kuka ga su suka daɗaɗa muku. Allah ya ce to duk mutumin da ya ɗau iri wannan ɗabi'ar, Allah subhanahu wata'ala ba zai shiryatar da shi ba. Saboda wato ba wai ɓata ce ta rashin gane gaskiya ba, a'a, ɓata ce ta girman kai. A duk lokacin da mutum ya tafi akan wani ɓarna bisa ga girman kai, to da wuya ya daina wannan ɓarna. Ina fata an gane. To da haka a nan shi yasa a nan Allah subhanahu wataala ya ce wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum inna Allah la yahdil qawma adh-dhalimin. Saboda be Allah subhanahu wataala ya kira shi ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani. Bayan mutum ya yi imani, me zai sa mutum ya yi imani? Ya gamsu da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, ko ba haka ba? To bayan mutum ya yi imani da Allah da manzon Allah, ya yi imani da Alƙur'ani, a kwana a tashi sai aka ga kuma ya yi ridda, ya kafurce, ya bi addinin Yahudanci ko Kiristanci ko wani addini daga cikin addini. Allah subhanahu wataala ya ce wannan mutumin ya bi son ransa ne, ba wai don magana da gaskiya ba. Don haka tsakaninsa da shirya ta Allah subhanahu wataala sun yi hannun riga. Ina fata an gane. To mu sake komawa abin da yasa dama nace akwai buƙatar mu fahimci me Allah madaukakin sarki yake nufi da cewa la tattakhidhul Yahuda wan nasara awliya'a ba'dhum awliya'u ba'd wa man yatawallahu. Mutane da yawa sun tafi akan fassarar la tattakhidhul Yahuda wan nasara awliya ba'dhum awliya'u ba'd da faɗin Allah madaukakin sarki wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin, ƙaramin zalunci. Shi zalunci yakan kama daga kashe wata dabba ba tare da dalili ba har zuwa ga shirka. Don haka babi na zalunci yana da faɗi. Abinda ake nufi da zalunci, ka ɗau abin abu ka ajiye shi a inda ba mahallinsa ba. Duk wanda ya bauta wani Allah ya bar Allah, ya yi zalunci. Har zuwa ga hatta kuda ka kama ta ka kace ta haka nan kawai babu gaira babu dalili, duk yana daga cikin babi na zalunci. Ina fata an gane. Ba cutar da kai take ba, ba komai ba, ka kace ta haka nan kawai, to yana daga cikin babi na zalunci. Don haka idan ka duba akwai abubuwan da aka kawo nawaqidul imanul ashra. Abu na takwas a cikin wannan nawaqidul iman, abin da abubuwan da ke warware imani, idan mutum ya aikata su ya zama kafiri. Ba shine nawaqidul iman ba, imaninsa ya warware. Daga ciki suka ce taimakawa kafiri akan musulmi.
Duk mutumin da ya taimaka wa kafiri akan musulmi, wannan mutumin imaninsa ya warware, ya zama kafiri. Suka kawo faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Ina fata an gane. Wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. To dan haka suka kafa hujja da wannan ayar cewa duk wanda ya taimaka wa kafiri akan musulmi, ya taimaka wa kafirci akan musulunci, wannan mutumin ya fita addinin musulunci. Wannan ayar ita kadai idan ka ɗauko ta, ba za ta baka abin da ake buƙata ba illa ta tsaida ka akan wannan ma'anar. Idan kana so ka fahimci menene wannan ayar take nufi, akwai waɗansu ayoyi waɗanda suke daidai da wannan ayar a cikin Alƙur'ani ko babu su? Akwai su da yawa. Daga ciki akwai faɗin Allah Maɗaukakin sarki, la yattakhidhul mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin wa man yaf'al dhalika falaysa min Allah fi shay'in illa an tattaqu minhum tuqa. Ku ji abin da Allah ya faɗa. La yattakhidhul mu'minuna al-kafirina awliya'a. Kada muminai su riƙi kafurai awliya a majibinta. Wa man yatawallahum wa man yaf'al dhalika falaysa min Allah fi shay. Duk wanda yi haka, mene kenan? Ya riƙi kafiri majibin shi koma bayan mumini, falaysa min Allah fi shay'in, shi ba komai ba ne a wurin Allah. Ba komai ba ne a wurin Allah. Kun ga magana ce mai girman gaske. Amma abin da ake buƙatar a gane, ya zama kafiri ko bai zama kafiri ba? Ina fata an gane. Ya zama kafiri ko bai zama kafiri ba? Da Allah ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhidhul Yahuda wan nasara awliya ba'dhum awliya ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Ya zama kafiri ko bai zama kafiri ba? A fahimci wannan ma'anar da kyau. Sa'annan Allah madaukakin sarki a cikin surar Tauba yake cewa, ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhidhu aba'akum wa ikhwanakum awliya'a in istahabbu al-kufra 'ala al-iman wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. An gane ko? La tattakhidhu aba'akum wa ikhwanakum awliya'a in istahabbu al-kufra 'ala al-iman wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum inna Allaha la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Ko? Wa man yatawallahum minkum fa ulaika humuz zalimun. La tattakhidhu aba'akum, kada ku riƙi uwayenku, wa ikhwanakum, da ƴan uwanku, awliya'a majibinta, in istahabbul kufra ala al-iman, a yayin da suka fifita kafirci akan imani, a yayin da mutum mahaifinsa ko ɗan uwansa ya zaɓi ya zama kafiri, Allah ya ce kada ka jibinci wannan mahaifin naka ko ɗan uwan naka. Wa man yatawallahum minkum fa ulaika humuz zalimun. Duk wanda ya jibinshe su, wa'annan su ne wa'anda suke azzalumai. Ina fata an gane. Wa man yatawallahum minkum fa ulaika humuz zalimun. Sa'annan a suratul Mumtahina ku duba ku ga Allah ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhidhu alladhina ittakhadhu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya'a, la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya'a, kada ku riƙi maƙiyina da maƙiyinku majiɓinta, kada ku riƙe su majiɓinta a gare ku. Ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya'a, sai mene?
يلقون إليهم.
Tulquna ilaihim bil mawadda wa qad kafaru bima ja'akum. Allah ya jero abin da yasa sun yaƙi annabi, sun yaƙi mu'mine, sun kore su daga Makka, sun kore su sanda suka yi hijira suka koma Madina. Wa man yatawalla wa man yaf'al zalika faqad dhalla sawa'a as-sabil. Ƙarshe Allah ya ce duk wanda ya aikata ka ya bar sawa'a as-sabil. Ina fata an gane. Menene sawa'a as-sabil?
Allah ya ce la yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Inna ma yanhakumullahu anil ladina qataluukum fid din wa akhrajukum min diyarikum wa zaharu ala ikhrajikum an tawallahum wa man yatawallahum fa ulaika humuz zalimun. Ko da ƙarshen sura sai Allah shi ya ayyuhal ladzina amanu la tatawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim qad ya'isu min al-akhirah kama ya'isa al-kuffaru min ashabil qubur. Duk sura tana magana akan wato jibintuwa zuwa ga kafirai, ka fifita kafirai akan mu'minai. To idan kana so ka gane takamaiman waɗannan ayoyin, sai ka ɗauko wannan. Menene dalilin saukar da wannan sura? Suratul Mumtahina. Hatib, sahabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana daga cikin waɗanda suka halarci yaƙin Badar. Kowa ya san matsayin sahabban da suka je yaƙin Badar, babu munafiku ko ɗaya a cikinsu, babu ɗan wuta ko ɗaya a cikinsu, dukkansu ‘yan aljanna ne. Hatib yana daga cikinsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shirya za a je a kai yaƙi ga Makka. Hatib ya rubuta wasiƙa ya tura wa mushrikan Makka. Ya tura wa mushrikan Makka yana sanar da su cewa ga shirin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, zai kawo muku yaƙi, da ku shirya, ku kare kanku. Ku duba ku ga wannan matsalar. Amma a yanzu me za mu ɗau Hatib inda cikinmu ne yake? Da an kafirta shi tuni, an halatta jininsa. Ina fata an gane. Sai Allah subhanahu wata'ala bayan ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiko waɗansu daga cikin sahabbai suka bi matar da aka bata wannan wasiƙar ta kai zuwa ga Makka. Allah ya sanar da Annabi ta hanyar wahayi. Aka je aka gano wannan wasiƙar a cikin gashinta ta ɓoye wannan wasiƙar. An bincike ta jakakunanta da kayanta da kome da kome, ba a ga kome ba. Da ƙarshe a cikin gashinta aka zo aka je aka gano. Sahabbai suka ce mun tabbatar Annabi bai ƙarya. Annabi ya gaya mana akwai saƙo a tare da ke, ta gaya musu taƙi. Daga ƙarshe aka gano wasiƙa a cikin gashin kanta. Sai Allah ya saukar da wannan sura. Yace ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya'a tulquna ilayhim bil mawadda. Umar ibn al-Khattab yayi iri wannan tunanin. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙyale shi ya kashe Hatib. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce akan me zaka kashe shi? Akan me zaka kashe shi? Aka kira Hatib, Hatib ya ce wallahi ban rubuta wannan wasiƙar dan ina fushi da musulunci ba. A'a, abin da yasa mafi yawa sahabbai masu arziki akwai ƴan uwansu a Makka. Ana nan ana kula musu da dukiyoyinsu da komai da komai ƴan uwansu da suke kafuran dai. Amma ni babu ɗan uwana a Makka. Wannan wasiƙar ita ce za ta ban damar na samu a kare min dukiyana a can, daga baya na je na karɓi dukiyana. Don na gabatar musu da wani taimako na musamman. Duba ku ga wannan lamarin. Dalilin son duniya, wani abu na duniya, shi yasa ya aikata haka. Allah Maɗaukakin sarki ya hukunta masa matsayinsa na kafiri? Annabi ya hukunta masa cewa shi kafiri? Allah ya bashi uzuri, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi uzuri. Har yau har gobe yana cikin yan aljanna har abada. Ina fata an gane. La tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya'a tulquna ilayhim bil mawaddati wa qad kafaru bima ja'akum min al haqqi yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum. Ka irin laifukan da suka aikata, ga abin da haɗi yayi. Shi yasa zaka gane cewa Faɗin Allah maɗaukakin sarki, ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidul yahuda wan nasara awliya ba'dhum awliya ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Sai idan ka jibince su ka bar addinin musulunci ka koma addinin su, a wannan lokaci wannan jibintuwar ne Allah maɗaukakin sarki to man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Haka nan kuma Abdullahi ibn Abbas ya fassara wannan gabar. Yace waɗanda suka yi ridda suka bar addinin su da kuma waɗanda suka jibinci Yahudu da Nasara tun ma kafin zuwan addinin musulunci cikin Larabawa suka koma suka rungumi addini, waɗansu suka bi addinin Nasaranci, waɗansu suka bi Yahudanci. Su ne ake magana la tattakhidul yahuda wan nasara awliya ba'duhum awliya'u ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Ina fata an gane. To yanzu bisa ga waɗannan ayoyin kaɗan da muka ɗauko na misalai, me ya nuna mana a game da yanayin da muke tafiya a yanzu? Bisa ga wannan fahimtar da waɗannan malaman suka tafi akai da na gaya muku na farko, za ka duba ka ga dukkan shugabannin ƙasashen musulmai a yau suna jiɓintuwa zuwa ga kafuran duniya. Manya-manyan ƙasashen nan na kafuran duniya ana jiɓintuwa zuwa gare su. Za ka ga a kullum suna taimakawa waɗannan manyan ƙasashen kafuran a wurin ta'addanci akan ƙasashen musulmai. Gami da haɗin kansu, da taimakon sojojinsu, da makamansu, da dukiyansu, ake ta kashe rayukan al'ummar musulmai a duniya a yau. Ina fata an gane. Menene hukuncin wa'annan shugabanni? Suna cikin waɗanda Allah ya ce, wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Suna cikin waɗanda suke Allah ya ce, la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilaihim bil mawadda. Suna cikin ya ayyuhallazina amanu la tawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim qad ya'isu min al-akhirah. Suna cikin la yattakhidhul mu'minuna al-kafirina awliya min duni mu'minin, ko ba sa ciki? Dukkan waɗannan ayoyin waɗannan shugabannin mu suna ciki. Ina fata an gane. Don haka dalilin wannan yasa ƙasashen musulmai aka wayi gari limamai suna hawan mimbari su ba da fatawar cewa musulmai su fito su je su yi faɗa da ‘'yan uwansu musulmai, wai jihadi. Jihadi. An yi haka a Syria, an yi haka a Libya, an yi haka a Iraq, an yi haka a Afghanistan, an yi haka a ƙasashe da yawa na musulmai. Musulmai sun fito suka tsaya akan mimbari suna cewa musulmai su ɗau makamai su je su kashe ‘'yan uwansu musulmai a babi na jihadi. Dalilin su shine wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Dukkan su idan ka tambaye su dalilan su kenan. Allah ya ce la tattakhidul yahuda wan nasara awliya ba'dhum awliya ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. To idan haka ne yanzu wayannan shugabannin namu gaba ɗaya kafirai ne, ko ba haka ba? Ko ba haka ba a wannan fatawar? Kafirai ne. Amma idan ka duba kissar Hatib zaka gane cewa wa'annan din sun yi zalunci, sun yi sabon Allah, sun aikata kaba'ira na taimakawa kafiri akan mumini, na zubar da jinin muminai, wulaƙanta muminai, ƙasƙantar da ƙasashensu. Duk waɗannan nau'uka ne na sabon Allah kaba'ira. Amma ya kai ga ka ce su kafirai ne, ka halatta jininsu, ka halatta dukiyoyinsu, bai kai ba. Bai kai ba. Da waɗannan fatawoyin da na gaya muku, da su ne za ka ga Boko Haram suke amfani, da su ne ISIS suke amfani, an gane ko, da sauran ƙungiyoyi ga sunan bila adadi, sun kafirta kowa da kowa.
Da wa'annan littattafan da muke karantawa yasa sai ka kasa gane addinin ka, wai wane ne musulmi, wane ne kafiri. Idan ka ɗauko wannan fatawar akan abin da ake tafiya yanzu, kai ka ce duk wani, sai ka ce gwamnatin Najeriya gaba ɗaya kafirai ne, ma'aikatan gwamnati gaba ɗaya kafirai ne, sojojinsu gaba ɗaya kafirai ne, ko ba haka ba? Da Alƙur'ani suke aiki? Ina fata an gane. Yaƙin da aka yi a Iraq shekaru da yawa da suka wuce, na manta a wace shekara ba, amma dai a wannan lokacin ina iya tuna wasan da aka gayyaci ƙasashen duniya, kowace ƙasa sanda suka ba da gudunmawa a je a yaƙi Saddam Hussein. Najeriya ma sun ba da gudunmawa na sojoji. Ku je ku yaƙi ‘yan uwanku musulmai. Wannan ba za mu ɗauke su a matsayin kafurai ba idan muka tafi akan wancan fatawa. To wane ne za ka rage a cikin musulmai? Wane ne? Da haka sai ya zama a duk inda aka zauna, kai kana kallo na a matsayin kafiri, ina kallon ka a matsayin kafiri. Muna kallon wannan a matsayin kafiri, yana kallon mu a matsayin kafiri. An rikita mana addinin mu, an shakuɗa mana addinin mu, an gurɓanta mana addinin mu, ba mu san a ina muke ba. Muna ta faɗa tsakankanin mu. Shi yasa nake ce muku akwai buƙatar mu fahimci waɗannan ayoyin kyakkyawar fahimta. Wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum ya taƙaita akan mutumin da ya jibince su ta fuskar jibintuwa na addini, ba na samun wani abun duniya ba. Da haka zaka gane cewa menene ma'ana faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam: umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa yuqimu as-salah wa yu'tu az-zakah, fa idza fa'alu dhalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqi al-islam wa hisabuhum ala Allah azza wa jalla. Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce an umurce ni na yaƙi mutane har sai sun ce da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, sun tsayar da sallah, sun ba da zakka. Annabi ce da zaran musulmi mutum yayi wa'annan ababe guda uku, da zaran yayi wa'annan ababe guda uku, ko da daga ba da zuciya ɗaya yi su ba, ko da tsoro ya sa ya yi su, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ce asamu minni dima'ahum wa amwalahum, jina jinin su sun samu kariya daga gare ni. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, sallah da zakka sun tsare musu jina jinin su, sun tsare musu dukiyoyin su. Wa hisabuhum illa bi haqqil islam, ko sai da haƙƙin musulunci. Ya kashe rai za a kashe shi, jininsa ba zai samu kariya ba a wannan lokacin saboda ya aikata hukuncin da ya hau kan jininsa. Za a kashe shi ne ba wai don shi kafiri ba, za a kashe shi a matsayin ya kashe ɗan uwansa musulmi. Ya yi ridda, nan ma shari'a ta yanke masa hukuncin kisa. An gane ko? Wa hisabuhum ala Allah. Amma maganan me yasa ya faɗi la ilaha illallah, ya sallah, ya ba da zakka, kace a munafurci ne, wannan ba ruwansa. Hisabinsa yana wurin Allah madaukakin sarki. Da mala'ika Jibrilu alaihi salam ya zo wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi, ya ce fakhbirni anil islam. Me Annabi ya gaya masa? Al-islamu an tashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa tuqima as-salah wa tu'ti az-zakah wa tasumu Ramadan wa tahujja al-baita in istata'ta ilayhi sabila. Islam ya kare. Ku gaya min wa'annan mutane da ake zuwa ana faɗa da su, ba sa faɗin la ilaha illallah ne? Ba sa sallah ne? Ba sa azumi ne? Ba sa zakka ne? Ko ba sa zuwa hajji? Akwai wanda ya ce duk ɗaya daga cikin wa'annan rukunan bai yi imani da su ba? Don me kuma za a fito a ce ma mutane ku je ku yaƙe su sun yi ridda? Ina fata an gane. A yayin da kuma waɗanda suke iyayen gidansu suke taimakawa Yahudawa da Nasara da sauran mushrikan duniya akan kashe waɗansu musulman, nan kuma ashe Allah ya ce dole a yi abi Ati'u Allah wa ati'u rasulahu ulil amri minkum. Ta'at waliyul amri. Ina fatan gane, ku duba ku ga wani zalunci fa. Shugaban mutanen Saudiya suka ce bin shugabansu da'a ne ga Allah, amma mu ko mutanen Siriya ku fito ku yaƙi shugabanku, ku kashe na kashewa, ku yi duk abin da za ku yi, dole ku ƙwato mulki, wannan jihadi ne. Ha? To me yasa nan ba za ku yi jihadi ba? Sai su nemo wasu uzurruka dubu su ba su, saboda su nasu ne. Ina fata an gane, saboda bambancin fahimta. Wa'annan suna Shi'a, wa'annan suna Sunni, wa'annan suna sufaye da makamantansu. ‘Yan uwa, da ‘yan Shi'a, da ‘yan Sunni, da ‘yan Asha'ira, dukkan su musulmai ne. Akwai kafuri a cikinsu? Ka isa ka ce ɗan sufiya kafuri ne? Ya yarda da wa'annan abubuwa guda biyar, yana aiki da su, ka ce shi kafuri ne akan dalilin mene? Hadisi na da za mu tsaya a kai, hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura sahabbai zuwa yaƙi. Suka je, wani daga cikin mushrikai ya laɓe a wani go, yana kashe sahabbai. Allah subhanahu wata'ala ya ba su wannan sahabban nasara har suka cimma wannan kafirin. Usama ko ya daga takobi zai sare wannan kafirin, sai kafir ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Usama ya ce ƙarya kake. Ya fille masa kai. Da aka koma ana mayar da zance, su ba su ɗau komai ba a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai aka faɗi wannan labarin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ah, ya faɗi la ilaha illallah? Aka ce eh. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ka kashe mutumin da ya ce la ilaha illallah? Ya za ka yi da la ilaha illallah ranar tashi alƙiyama idan ya zo ya tsaya a gaban Ubangiji ya ce, ya Ubangiji, wannan ya faɗi la ilaha illallah, wannan ya kashe shi, ya za ka yi da wannan la ilaha illallah? Annabi yi faɗa da wannan Usama ya ce har na gwammace da ashe ma ban musulunta ba sai wannan ranar. Kusa ko matsayin musulunci? Musulunci so sun fahimci, kasan mu ba mu gane menene amfanin kana a matsayinka na musulmi na awa ɗaya ba. So sun gane menene matsayin a matsayinka na musulmi. Babu wani aikin da za ka yi Allah ya karɓi wannan aikin sai kana a matsayinka na musulmi. Ya zama musulmi, ya je jihadi gurare daban-daban. Kun san ko matsayin jihadi da ladan da ya samu. Ya yi salloli na farilla, ya yi na nafilfilu, ya yi azumi na farilla, ya yi na nafilfilu. An gane ko? Ya yi ibadu da yawa. Ya ce duk da ya gwammace da ashe Allah ya rusa wa'annan ayyukan nasa kakaf ɗinsu. A yau ɗin nan bayan faruwar wannan matsala, sa'an nan sai ya musulunta. Saboda ya ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsawatar akan kashe mutumin da ya ce la ilaha illallah. Ina fata an gane. Suka ce manzon Allah, wannan mutumin fa ya faɗi la ilaha illallah kai don kariya, ba wai don yayi imani. Annabi ya ce ka tsaga zuciyarsa ka gani? Wa hisabuhum ala Allah. Ba ruwanka. Ina fata an gane. Ba ruwanka. To shi yasa zaka ga abubuwan da muke tafiya akai akwai kuskure, ya kamata mu gyara. Mutanen da aka kafirta, aka kafirta, aka kafirta, aka kafirta, idan ka ɗauko su kakaf ɗinsu, babu wanda ya aikata laifi iri na Hatib. Ina fata an gane. Kai, kaddara ma akwai, babu wanda ya aikata kamar laifin Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, alam ya'lamu annahu man yuhadidillaha wa rasulahu fa anna lahu nara jahannama khalidan fiha dhalika al-khizyu al-azim. Yahdharu al-munafiquna an tunazzala alayhim suratun tunabbi'uhum bima fi qulubihim.
Qul istahzi'u inna Allaha mukhrijum ma tahzarun wa la in sa'altahum la yaquluna inna ma kunna nakhudu wa nal'ab qul abillah wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Kada ku nemi wani uzuri, kun zama kafurai bayan imaninku, kun gama zaman kafurai, inji Allah madaukakin sarki. Allah ya hukunta musu cewa su kafurai, waye isa ya hana? Me annabi ya yi da su? Tunda dai addinin mu gaba ɗaya za mu ɗauko daga wurin annabi ne, ya annabi ya yi da su, sai mu yi da munafukan zamanin mu haka. Sawa'un wa'annan ɗin ‘yan shi'a duk ta'addanci da suke yi ba su kai Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ba, ko sun kai? Wane su? Allah ya ce la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum. Annabi ya kore su daga Madina? Annabi ya ayyana jihadi a kansu? Ya ce ku kashe su za ku samu lada? Ina ba ta gane. Tunda annabi bai haka ba, mu kuma babu dalilin da wani zai zo ya kafa mana cewa ‘yan uwan musulman da suke faɗi la ilaha illallah kafirai ne. Kuskure ne ‘yan uwa. Ba abin da yake kawo rarrabuwan kawuna a tsakankanin mu kaban ka kalle ni ka ce ni kafiri. Ni na kalle ka na ce kai kafiri. Ina fata an gane. Menene dalilin da zan kafirta ka kafirta alhalin gaba ɗayan mu muna faɗin la ilaha illallah, muna sallah, muna zuwa aikin hajji gu ɗaya, muna azumi wata guda. Menene dalilin da zan kafirta ka kafirta? Illa iyaka kai kana ina ganin kana kan wani kuskure, kana kan wani laifi. Wannan ko mutane da yawa kana tare da ɗan uwanka ko abokinka ko wani naka yana ƙarya, yana shan giya, wani yana ziya, wani yana ka san sabon Allah yake, shi da kansa ya san sabon Allah yake, ko ba haka ba? Wa'annan da kansu duk wa'annan da suke taimakawa kafuran nan yau ana kashe ƴan uwan musulmi sun san sabon Allah suke yi. Sun yadda kuma suna sabon Allah saboda biyan bukatunsu na duniya. Don haka ba su kai matsayi na kafurai ba. Ina fata an gane. Idan muka fahimci matsala a haka, za ka gane a sai wato dukkan waɗannan da suke faɗin la ilaha illallah ƴan uwanka ne. Mu koma akan shugabannin da ake ta ingiza musulmai a tada zanga-zanga, kamar yadda aka kifar da gwamnatin Libya, waɗansu gwamnatoci da fatawowin malamai a cikin musulmai da shugabannin musulmai da makamantansu. Nan ma mu duba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a lokacin da shugaba ya zama azzalumi akan ku, amma dai yana sallah, yana a matsayin musulmi. Me ya kamata mu yi? Annabi ya ce mu masa tawaye, mu yi zanga-zanga, mu kifar da wannan gwamnatin? Annabi ya hana. Annabi ya hana. Annabi ya ce illa an tarau kufran bawahan, har sai kun ga kafurci ƙarara, kafurci a fili. Ya ce muku ku daina sallah, dole ne kowa ya daina sallah. Ina fata an gane. To idan shugaba ya yi irin wannan, kun ga kafurci a bayyane ya fito. Ya ce ku daina azumi, ya ce azumin watan Ramadana ba farilla ba ne. Zuwa aikin hajji ba farilla ba ne. Fitar da zakka ba farilla ba ne. Kufran bawahan. Ina fata an gane. Amma dai yana ce yana sabon Allahnsa, yana zaluntan ku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu yi haƙuri. Mu ba da abin da yake wajibi akan mu roƙi Allah subhanahu wataala, shi zai magance mana ire-iren wa'annan. Amma aka wayi gari malamai su hau kan mimbari su ta fatawar cewa ku je ku yaƙi ‘yan uwanku muminai. Wannan kuskure ne ‘yan uwa. Shi yasa suratul Nisa ka kalle ta. A yaushe aka saukar da ita? Tana daga cikin sura, ita ce ƙarshe-ƙarshen saukarwa a wani surori. A cikin surorin da aka saukar ƙarshe ita ce, a cikinta Allah ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan.
A cikin suratul Ma'ida ita kaɗai Allah subhanahu wata'ala ya rinka kiran ya ayyuhal ladina amanu, ya ayyuhal ladina amanu, ya ayyuhal, har sau 15 cikin suratul Ma'ida. Me Allah subhanahu wata'ala yake nufi? Ana jan hankalin muminai. Ka duba lokacin da Allah ya saukar da ita, lokacin da musulmai suke da rauni ko lokacin da suka samu ƙarfi? Lokacin da suka samu ƙarfi. Shi yasa babban abin da sura take karantarwa shine ku mu'minan Allah subhanahu wata'ala da ya arzuta ku da imani. Da kuna da rauni, Allah subhanahu wata'ala ya ba ku ƙarfi. Da ku kuke jin tsoro, yanzu Allah madaukakin sarki ya sa ku ake jin tsoron ku. Kada ku yi amfani, wala yajrimannakum shana'anu qaumin an saddukum anil masjidil harami an ta'datu wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Ina fata an gane. Allah ya kawo labarin wa qalatil yahud wan nasara nahnu abna'ullahi wa ahibba'u, don kada mu yi iri abin da suka yi. Da Allah madaukakin sarki ya nuna musu so da ƙauna da ɗaukaka daraja, sai suka koma suka mai da mutane gaba ɗaya suka ce bayi ne, suka ce su ne ƴaƴan Allah. Allah yana gaya mana mu kada mu yi haka. Idan Allah ya arzuta ka da imani da tsoron Allah, kada ka kalli wani wanda yake sabon Allah ka ce wannan ɗan wuta ne, wannan kafiri ne, wannan kaza ne. Ka gode wa Allah subhanahu wataala, shi kuma ka neman masa mafita a wurin Allah. Ka neman masa mafita a wurin Allah. Babban abin da suratul Ma'ida ke karantarwa, uwa. Shi yasa a nan Allah ce ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhul Yahuda wan nasara awliya ba'dhum awliya ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum inna Allaha la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Ku ya ku wa'inda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah, ku gode wa ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki ya muku. Ya aiko muku Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya saukar muku da Alqur'ani, ya arzuta ku da imani, ya haɗa kawunan ku. Na menene kuma za ku bar waɗannan ni'imomin Allah ku je ku rungumi addinin waɗanda suke Yahudu da Nasara? Ku bi ra'ayoyinsu, ba'dhum awliya'u ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum inna Allaha la yahdi al-qawma adh-dhalimin. To sai Allah yake fatara alladhina fi qulubihim marad yusari'una fihim yaquluna nakhsha an tusibana da'ira fa asa Allahu an ya'tiya bil fath aw amrin min 'indihi fayusbihu ala ma asarru fi anfusihim nadimin. Allah ya fatara alladhina fi qulubihim marad. To zaka ga wa'anda akwai cuta a cikin zukatansu. Wa'anne ne? Su ne da Allah Maɗaukakin sarki ce fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin yukhadi'una Allah wal ladina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa yash'urun fi qulubihim marad. Wa innani munafiqai. Munafiqai. Allah ya ce zaka ga munafiqai fi qulubihim maradun yusari'una fihim, suna gaggawa a cikin wato wa'annan kafuran. Zaka ga su munafukai suna gaggawa shigowa cikin addinin kafurai da mu'amala da su da soyayya da su da fifita su akan mu'minai. Wannan siffa ce ta munafukai. Yaquluna, idan aka tambaye su me yasa haka, yaquluna suna cewa nakhsha, muna tsoron an tusibana da'ira, kada musiba ta zo ta shafe mu, za mu tattalin arzikinmu zai samu koma baya, za a zo a ci galaba a kanmu a yaƙi, za a mana kaza, za mu rasa, an gane ko, ba mu da ƙarfin makamai, ba mu da ƙarfin tattalin arziki, ba mu da kiwon lafiya sai mun haɗa da waɗannan kafura, ko ba haka ba, harkar noma ma sai an haɗa da su, harkar kasuwanci sai an haɗa da su. Idan muka bijire musu gaba ɗaya, ina za mu tsaya? Duba ku ga abun mamaki. Mutane sun manta da Allah gaba ɗaya. An koma ana magana cewa wani shi zai iya baka wa'annan ababe, shi zai baka lafiya, shi zai baka kariya, shi zai baka arziki, shi zai baka, shi zai baka, shi zai baka. Allah ce to fatara allazina fi qulubihim marad. Wannan siffa ta munafukai. Idan baka so ka zama a cikin munafukai, to kada ka yadda Ka sa irin wannan tunani a cikin zuciyarka, wai wa'annan ƙasashen Turawan da wannan mulkin mallakan da suke mana da hana mu addinin mu, wataƙila za a ce ai ba su hana mu addini ba, sun da suna ba su hana wani sallah ba, ba su hana wani azumi ba. Nan ne addini ya tsaya? Me addinin musulunci, Alƙur'ani shine addinin musulunci. A gwamnatance ya zama Alƙur'ani ne ke shugabantar mu, Alƙur'ani ne ke hukuntar mu, Alƙur'ani ne ke mana umarni, Alƙur'ani ne ke mana hani. Ina fatan gane. Amma yanzu ƙasashen duniya kuka wace ƙasa ce cikin ƙasashen musulmai take hukunci da Alƙur'ani mai girma? Gaba ɗaya sun koma suna wala'i ga waɗannan ƙasashen Turawa. Sun yi watsi da addinin musulunci, ko ba haka ba? Fatara alladhina fi qulubihim maradun yusari'una fihim yaquluna nakhsha an tusibana da'ira. Kana magana akan cewa mu tsaya akan addinin Allah, za a fara ce maka shi yasa ƙasashen duniya suka tafi nesa suka bar mu a baya. Ba za mu taɓa samun shi gaba ba in dai ba mu bi tsare-tsaren waɗannan ƙasashen kafuran ba. Wallahi ƙarya ce. Nan ne za mu rinƙa samun koma baya har abada. Tafiyan da muke yi a yanzu, kamar ka tada mota ka sa ribas kana tafiya kana tunanin kai kana tafiya gaba. Duk lokacin da aka tuntuɓe ka ana samun shi gaba, alhalin ko kana samun koma baya. Duk abubuwan da muke da su a da na jin daɗi mun rasa su a yau. Muna neman shi gaba. Ina fata yanzu an fara ganewa ci gaban da muke a ciki. Tafiyar ribas muke yi. Da muna da tsaro, isasshen tsaro. Muka yi wala'i ga wa'annan shugabannin, muka zo muka rasa tsaro. Tattalin arziki, masha Allahu a da, yanzu fa kuka ake, kowa kuka yake. Zaman lafiya da kwanciyar hankali mun rasa su gaba ɗaya. Mun rasa su. To me kuma muke nema? Harkan kiwo ya taɓarɓare, harkan noma ta taɓarɓare. Wani ci gaba muka samu yanzu tunda muke wala'i ga waɗannan kafiran? Fatara alladhina fi qulubihim maradun yusari'una fihim yaquluna nakhsha an tusibana da'ira. Fa asa Allah an ya'tiya bil fathi aw amrin min indi. Allah ya ce akwai tsammanin Allah madaukakin sarki ya zo da buɗi. Allah ya kawo wa mu'minai buɗi. Ba su munafukai sun koma sun jibinci waɗanda suke kafurai ba, sun rungumi addinin su da musu biyayya da da'a ba. To ku musulmai ku tsaya akan qala Allahu qala Rasul fa asallahu ay ya'tiya bil fathi. Akwai tsammanin Allah madaukakin sarki zai kawo buɗe. Aw amrin min indihi, ko wani al'amari daga wurin Allah wanda ba mu san ta ina ma wannan al'amari ya kullo ba, kawai sai a warige Allah subhanahu wataala ya ɗaukaka musulunci, ya ɗaukaka mu'minai akan kafirai. Wannan Allah subhanahu wataala ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da mu'minai suka yi imani da wa'annan ayoyin, suka yi aiki da su, Allah subhanahu wataala ya kawo masa fata, ya kawo masa wani al'amari, aka waye gari addinin musulunci ya samu ɗaukakan da ba a samu irin wannan ɗaukakan ba. Addinin musulunci yana da ƙarfin da dukkan kafiran duniya suna tsoron musulmai. Wa'annan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da mabiyan suka tafi akan wannan. Har lokacin da muka zo aka rikita mana addininmu, aka yaƙi ƙwaƙwalenmu, aka haɗa muna gaba da junanmu, muna faɗa a tsakankaninmu, muna kashe junanmu. Daga nan kuma addinin musulunci ya rinka samun koma baya har yau ɗin nan da muke ci. Fa yusbihu ala ma asarru fi anfusihim nadimin. Allah ya ce a yayin da Allah madaukakin sarki ya kawo wannan buɗe, ya ƙarfafa musulunci da musulmai, su wa'annan munafukai za su koma suna nadama, Fa yusbihu ala ma asarru fi anfusihim, suna nadama akan abin da suka koyi a cikin zukatansu na kafirci. Sun bayyana a bakin su cewa a zahirance sun yi imani da Allah da manzon Allah, amma sun ɓoye kafirci a cikin zukatansu. Wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Su ɗin dama suna daga cikin waɗannan kafiran ne, kawai tsoro ne da kuma wato son zama lafiya shi yasa suka nuna cewa suna tare da musulmai. Suna son su samu kariya daga Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, idan suka ce la ilaha illallah sun samu wannan kariya. Da haka wannan ya hana su bayyana kafirci, shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ce wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Duk waɗanda kuka ga dama sun jibince su, sun koma sun rungume su hannu biyu, dama su ɗin suna cikin su ne. Wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna wa idza khalaw ila shayatinihim qalu inna ma'akum fa innahum minhum inna Allaha la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Fatara alladhina fi qulubihim maradun yusari'una fihim yaquluna nakhsha an tusibana da'ira fa'asa Allahu an ya'tiya bil fathi aw amrin min indihi fayusbihu ala ma asarru fi anfusihim nadimin. Wa yaqulu alladhina amanu, kuma sai waɗanda suka yi imani a wannan lokacin su rinka cewa a ha'ula alladhina aqsamu billahi jahda aymanihim innahum lama'akum. Kuga lokacin da Allah ya tona musu asiri, fallasa ta zo musu, mu'mine suka gane su ƙarara, wannan lokacin Allah ya ce mu'mine za su yi al'ajabi, za su yi mamaki. Waɗanda suke ganin su a da ana sallah da su, ana harka ta addinin musulunci da su, a sai waɗannan in dama kafirai ne, dama ba mu sani ba. Shi yasa harka ta munafiki yana da wahalar ga fahimta. Ina fata an gane. A yayin da Allah madaukakin sarki ya bayyana maka wane munafiki ne, wane munafiki, sai kayi mamaki. Ranar tashin kiyama idan Allah ya rinka nuna mana waɗanda suke munafukai a cikin wannan al'ummar, wallahi zaka ga mutumin da wataƙila kana kwana da shi ɗaki guda, kana zama da shi, a sai baka san cewa wannan mutumin munafiki ba. Babu imani a cikin zuciyarsa, kuna sallah tare, kuna duk ayyuka na ibada tare. Munafukan zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam har jihadi akan je da su. Jihadi akan je da su. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa law kharaju fikum ma zadukum illa khabala. Wayansu munafukan Allah subhanahu wataala yasa ba za ma su je da jihadin ba, saboda idan suka je za su rinka jawo wa mummune rauni a tare da su. Su rinka tsoratar da musulmai game da kafirai. Su rinka jawo musulmai koma baya a yaƙin su. Allah sai ya kange su ya hana su zuwa ma wannan yaƙi. Ma zadukum illa khabala wala awda'u khilalakum yabghunakum alfitnata wa fikum sama'una law. Daga cikin su kuma akwai waɗanda suke yan leƙin asirin ku ne suna kai waɗannan kafirai. Gara ma da ba ku fita da su ba. Ina fatan gane. Wa yaqulu alladhina amanu a ha'ula'i alladhina aqsamu billahi jahda aymani. Mu'minai sai sun kama baki a wannan lokacin, yanzu waɗannan su ne waɗanda suke ta rantsuwa cewa ƙololuwar rantsuwan suna cewa su ɗin mu'minai ne, aqsamu billahi jahda aymani innahum lama'akum, suna cewa su suna tare da ku. Allah ya ce idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Sai sun hada fa da rantsuwa, sai sun hada da rantsuwa da cewa wallahi su sun yi imani da Allah da manzon Allah 100%, ba sa kokonto akan addinin musulunci. Amma duk a sai wannan rantsuwa ta ƙarya shi. To da wannan rantsuwar suke yaudaran muminai, da wannan kalima suke yaudaran muminai, amma duk da haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su kariya, matuƙar suna faɗin la ilaha illallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanar da shi sunayen munafukan da suke cikin Madina ka kaf su. Amma ku duba, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bayyana wa sahabbansa waɗannan munafukan ba, saboda me? Ana iya samun barna.
Annabi sallallahu alaihi wasallam bai wuni da wa'annan sahabban nasa gaba ɗaya, bai kwana da su. Wani idan ya iya jimrewa ya san wane munafiki ne, ya bi umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan zuciya takan iya ɗaukar sa ya kashe wannan mutum idan ya ganci a lungu ko a kawai titi ko a wani gu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rufa musu asiri. Sahabi ɗaya tilau Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kirawo ya bayyana masa sunayen wa'annan munafuka. Abin da yasa muke nanata wannan magana, sabida ka san matsayin mutumin da yake faɗin la ilaha illallah, ko da munafiki ne, tataccen munafiki, wanda munafurcin sa munafurci ne, babban munafurci wanda yake fitar da mutum daga cikin addinin musulunci. Addinin musulunci bai baka damar ka ɗauko makami ka kashe shi ba. Addinin musulunci bai baka wannan damar ba. Yana nan sai ya mutu zai je ya gamu da Allah. Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya mutu. Da ya mutu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san shi ne shugaban munafukan Madina. Ya san shi ne shugaban waɗanda Allah ya ce la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Amma tunda yana faɗin la ilaha illallah, Annabi yana kyautata zato, yana tunanin cewa wataƙila Allah zai gafarta masa. Ya mutu yana faɗin la ilaha illallah. Ba haka Annabi ya ce wa fansa ba? Ya ce ka faɗi la ilaha illallah kawai, ko da a baki kawai babu ita a cikin zuciyarka, zan je na roƙi Allah subhanahu wataala ya tsiratar da kai daga wutan jahannama ya kai ka aljanna. Zan roƙe shi da wannan, ya ma babbansa alƙawari. Annabi ya je ya sallaci Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, saboda ɗansa, akwai ɗansa Abdullahi ibn Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, sahabi ne ƙwarai, amma babansa ga abin da ya zama. Ya zo ya roƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da mayafinsa amma babansa likkafani. Annabi ya ɗauko ya bashi. Da mayafin Annabi aka ma Abdullahi ibn Ubay ibn Salul likkafani. Ina fata an gane. Ina mu a yau, ina karantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Me ake nema? Mutanen da suke faɗin la ilaha illallah gaba ɗaya a same su kansu a haɗe. Suna zama a majalisi ɗaya, suna yanke shawara guda ɗaya. Su wa'annan da suke munafukan, Allah shi zai mana maganin su, kai da ni da waɗansu ba mu isa mu magance wannan, mu yi maganin waɗannan munafukan ba. Ba mu san ma adadin su ba, ba mu san yawan su ba. Idan muka ce za mu kama su da laifin munafurci, za mu kashe muminai da yawa, saboda suna ɗauke da siffofi na muminai, waɗansu daga cikin muminai suna siffantuwa da siffofinsu. Muminai da yawa akwai muminai amma masu sabon Allah. Kai da kanka ka binciki kanka, wai kai ɗin masumi ne? Ka je ka diba kanka mana. Idan ka je duk wani mai sabon Allah munafiki ne, to ka je ka binciki kanka. Sabon Allah nawa kake yi a kullum? Kai da kanka ka je ka binciki kanka. Kai baka sabon Allah ne? Ka yi tunani mana, idan aka je za a hukunta maka hukuncin ka aikata sabon Allah da haka a kafirta ka, a kashe ka ko makamancin haka, ba za ka tsira ba. Amma da rahamar Allah, Allah ya rufa maka asiri a cikin al'umma, ana ganin ka salihin bawa, ko ba haka ba? To ka rufa wa ɗan uwanka asiri mana, ko da yana sabon Allah, matuƙar yana faɗin la ilaha illallah, kai ƙoƙari yadda zai zama mutumin kirki. Annabi ya je ya sallashi Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, ya nema masa gafaran Allah. Allah ya ce istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allah lahum dhalika bi annahum kafaru billahi wa rasulihi wallahu la yahdil qaumal fasiqin. Wannan gurin ne kadai Allah ya kawo wallahu la yahdil qaumal fasiqin. Duk Qur'ani zaka zagaya babu wallahu la yahdil qaumal fasiqin sai wannan. Allah ya ce ka nema musu gafara, ko kada ka nema musu gafara, ko da zaka musu istighfari so 70 kana neman Allah ya gafarta musu, Allah ya ce falan yaghfir Allahu lahum, da dai Allah ba zai gafarta musu ba. Zalika bi annahum kafaru billahi wa rasulihi wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin. So din sun mutu a matsayin kafirai, sun kafirce wa Allah da manzon Allah, a haka suka mutu.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da na san in na masa istighfari sama da 70 ɗin nan Allah zai gafarta masa, da na yi wannan istighfari. Amma na san Allah ya ce falan yaghfir Allahu lahum, ko da istighfari so miliyan so miliyan annabi yayi, Allah ba zai gafarta musu ba. Annabi ce dalilin da yasa ya daina neman musu istighfari. Sa'an nan sai Allah ya ce wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri innahum kafaru billahi wa rasulihi. Duba ku ga yadda Allah madaukakin sarki ya rinka nana ta cewa su in kafirai, su in kafirai, su in kafirai. Wala tusalli ala ahadin minhum mata abada. Allah ya ce daga kan Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, kada ka sake sallantar gawan wani daga cikin su wa'annan munafukan da na bayyana maka har abada. Wala taqum ala qabrihi, kada kuma ka tsaya akan kabarinsa da niyyar neman masa gafaran Allah. Allah ya hana Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wala tusalli ala ahadin minhum mata abada wala taqum ala qabri innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu wa hum fasiqun. To ku duba yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna da shi, yadda ya mu'amalance su. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai na Umar ya kasance idan wani ya mutu a Madina, sai ya duba wannan sahabin ya ga idan wannan sahabin ya halarci jana'izar to ya san wannan mutumin bai cikin munafukan da Allah ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma sai ya yi jana'izar. Idan ya ga wannan sahabin ya fake bai zo jana'izar ba, to sai na Umar sai ya ja da baya, shi ma bai je jana'izar ba. Ina fata an gane. Don haka mu kiyaye waɗannan ƙa'idoji a cikin addinin musulunci. Mu yi riko da karantarwar Alƙur'ani, karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da haka kaɗai za mu cimma nasara. Ibtila'i da muke gamuwa da su a duniya na ƙarfin kafirci da kafirai a yau, jarabawa ce wanda Allah subhanahu wataala ba mu kaɗai aka jarabce mu da wannan ba. Ganin daman Allah ne ya ba musulmi shine yake mulkan duniyan nan gaba ɗaya, a ta mulkan duniyan nan da littafin Allah. Ganin daman Allah ne ya ba kafiri ita mulkan duniyan nan da kafircinsa, kamar yadda muke a yanzu. Wani annabi ne ya fi tsawon rai a cikin annabawan Allah? Ya fi da'awa a cikin annabawan Allah? Shine shugaba wannan lokacin. Me yasa bai nemi Allah madaukakin sarki ya ba shi shugabanci ba, shikenan kawai a huta da wannan wahala? Haka ya zauna tsawon shekarun nan yana ƙarƙashin mulkin kafurai. Dalilin haka aka azabtar da shi nau'uka daban-daban daban na azabtarwa, aka kuntata masa a rayuwarsa, aka wahal da shi. Annabi Musa fa, ina fata an gane, su annabi Zakariya, su annabi Isa, su annabi Yahya, annabawan da Allah ya ba su mulki su iri su annabi Suleiman, su annabi Dawud. Isbir ala ma yaquluna wadhkur abdana Dawud dhal aidi innahu awwab inna sakharna al-jibala ma'ahu yusabbihna bil ashi wal ishraq wat tayra mahshura kullun lahu awwab wa shaddadna mulkahu wa atainahu al hikmata wa fasla al khitab. Ina fata an gane. Wa laqad atayna Dawuda wa Sulaimana wa laqad atayna Dawuda wa Sulaimana minna fadla ya jibalu awwibi ma'ahu wa tayra wa alanna lahu al-hadid an ni'mal sabiqati wa gasan dai. Allah ya ba su mulkin su, suka tankware kafiran duniya da ƙarfin mulkin su. Ganin daman Allah ne yayi haka. Yau ɗin nan da muke, Allah madaukakin sarki yana damar ya juya duniyan nan gaba ɗaya. Walau sha'a rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'a. Ko kuma ya sanya mulkin a hannun wanda yake mumini salihi ya tankwara wa'annan kafiran gaba ɗaya. Amma Allah bai ga daman yin haka ba, dan ya jarabce mu. Duniya gidan ibtila'i ne, gidan jarabawa. Kuma ba mu kaɗai aka mana haka ba, akwai hikima mai girman gaske a cikin haka. Mu yi haƙuri mana, iri haƙurin da annabawa suka yi, Irin haƙurin da sahabbai suka yi kafin Allah ya makkana musu wannan. Wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilus salihati lanastakhlifannahum fil ardi wa lanumakkinanna lahum ko wa lanumakkinanna lahum dinahum. Allah idan ya ga dama sai ya ba mu ƙarfin da ba a taɓa tunanin za mu samu wannan ƙarfin ba. Idan ko Allah bai ba mu wannan damar ba, mu yi haƙuri mu san cewa hakan shi ya fi zame mana alkhairi. Shi ya fi zame mana alkhairi. Mu rayu a ƙarƙashin mulkin waɗannan kafiran, mu yi haƙuri da addinin mu, mu yi aiki kaɗan a bamu lada da yawa. Ya fi mana da ashe mu muke mulkan wannan duniya, mu muke yaɗa wannan ɓarna da fasadi a ban ƙasa. Ko ba haka ba? Da haka mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ni'imar imani. Allah ya sa mu gane. Wa yaqulu alladhina amanu a ha'ula'i alladhina aqsamu billahi jahda aymanihim innahum lama'akum. Sai su ce musu habitat a'malu. Ayyukanku ya ku wa'annan munafukan da da muke tunanin ku mu'minai ne, a yau Allah ya nuna mana cewa ko in munafukai ne, habitat a'maluhum, ayyukan su gaba ɗaya mu'minai su ce a sai wa'annan gaba ɗaya abin da suke yi gaba ɗaya ya rushe. Sallar da suke ba ta da amfani, azumin da suke bai da amfani, jihadin da suka yi ba amfani, dukiyar da suka ba da ba amfani, gaba ɗaya habitat a'maluhum fa asbahu khasirin. Da haka sai suka waye gari sun yi asaran waɗannan ayyuka na ibada. Babu asara mafi girma iri asaran da za ka rasa ayyukanka na ibada. Hatta la ilaha illallah, a ce mutum ya rasa wannan la ilaha illallah, to asara ta kai makura. Qul innal khasirina alladhina Annabi ce wannan ita ce fitina mafi girma da nake jin muku tsoro. Hakan ya faru da mutum. Sai sahabbai suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, to washin wannan da ya kira shi cewa kafiri ne, shi din kafiri ne, ko kuma wanda ya ce wa ɗan uwansa kafiri alhalin ko wancan ɗan uwan ba kafiri shi ya zama kafiri? Annabi ce wannan din da ya kira ɗan uwansa kafiri shine kafiri. Wanda ya zara takobi ya ɗau makami akan ɗan uwansa ya kira ɗan uwansa kafiri, wannan da yake riƙe da takobin shine kafiri, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda ita kalima ta kafirci, Annabi ce idan ka furta ta ga ɗan uwanka, ta je ta ƙwanƙwasa zuciyar wannan ɗan uwan naka, sai ta tarar cewa wannan mutum ba kafiri ba, za ta dawo a kanka ta zauna a jikinka. Allah ya datar da mu. Allah subhanahu wataala ya tsare mana imanin mu.
Allah ya kawo mana haɗin kai a cikin musulunci. Allah ya haɗa kawunan al'umman musulmai gaba ɗaya. Allah subhanahu wata'ala ya ɗaukaka musulunci da musulmai. Allah subhanahu wata'ala ya kaskantar da kafirci da kafirai. Abinda muka faɗa da Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ladan sa, ya ba mu ikon aiki da shi. Abinda muka kuskure muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mana. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وسجودنا وركوعنا وجميع عباداتنا يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين وانصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.